Cika burin zuciya na ziyarci Husaina Karbala. Duk abin da kake so an fada za ka risku da shi, in ji shugaba.
Na cika burin zuciya na ziyarci Husaina a Karbala. Duk abin da kake so an faɗa za ka risku da shi, in ji shugaba.
Ziljalalin na daɗa godiya, ka cika mini burin zuciya. Ka musa buƙata ta kuma ka share kuka na idaniya. Ka kai ni gurin da nake ta shaukin naje gun yayan Siriya. Jikokin annabu wanda kowa ya bar su ba za ya rabauta ba. Kai salati Rabbu da sallama gun mukaffa mai dutsen Safa, wanda ran Isra'i duka an biya gaban zaka kafa sukaran wafa. Annaban da ake kamun kafa gunsa sannan rabu ya ladafa, mai mukamin da kan ace sakan martabarsa take da ɗayin gaba. Sai da wallahi sarki ta girma harshen kansu bayyana, wanda Allah ba masanin mun hakila kin cika ko'ina. Ke ce mai ɗauke da sirrin gidan nubuwa Fadima ummina, na yaƙini duk mai san kiran layira ba zai tozarta ba. Abin da kake so an fada za ka risku da shi, ji shugaba. Sannan maulan duk wani muminin aljani da mutum da mala'iki, wanda Allah ya yi masa shaidar ba mai kin albanna munafiki. Yau gani cikin raudar kana zo Imamu na kwashi tabaruki. Kai ka ce in zo ni na san baka ce ba ba zan zo gunka ba.
Na cika burin zuciya na ziyarci Husaina a Karbala. Duk abin da kake so an faɗa za ka risku da shi, in ji shugaba.
Zuciyata ta ɗau lokaci tana shauƙin ta yi ta goma shi da ziyarar alayen isa masu kurbu da ba wani mai shi. Ginshikin su shahidin Karbala wanda yanzu na zo gaishe da shi, shi da abba na yi maula Ali wanda ka fi sabai ba su kai shi ba. Na yi batu a cikin waƙa, Rabbana ka kai ni ziyara Karbala. In ziyarci mamu sai na a Iraki korai za ya yi walwala. Sai ku gashi mamu ya yi lamuni shi da kansa hakika na kula. Dan kuma baitinsa nake an kace ni je ni gabansa na rattaba. Abin da kake so an fada za ka risku da shi, ji shugaba. Lokacin da aka yi mana albishir za na je gwada sauran lokaci. Ina tuna yaushe zan tafi zuciya sai ta yi ta kula kuci. Kwanta tashi ka zama sai ga kira lokacin ya zo an kai gaci. Jibi zan tafi gun Imam Ali sai na ji ni kamar ba abba ba. Sai na fara shiri na banawa duka na sa kaya a cikin jaka. Yau masoyi zai gabin biɗa sai na ɗauki biya na riƙe baka. Kibiyar kalmomi ruhi yana faɗa harshe kuma na saka. Sai kwa gani Iraki na hau hamdalar da ban ma san adadinta ba.
Na cika burin zuciya
na ziyarci sai na Karbala.
Duk abin da kake so an faɗa za ka risku da shi, in ji shugaba.
Da na sauka abin da ya fara ban al'ajabu ya saka ni tafakkuri. Wai yau a garin da cikinsa ne an ka karkashe ‘ya'yan bashari. Yau ya zama duk mabiyansu ne kadimansu 100 a cikin 100. Ko ina kai jama'ar su ne ba gurin da ba a yi alamunsu ba.
Sa na ziyarta Abul Fadl nan gaban raudar sanadin kusa, shi ne ƙofar Maula Hussein, shi ya sa na taho ta na kwankwasa. Na imani zai sadar da ni da sauri don kuwa ya isa. Sai na dawo gun Maula Hussein har duhu ya yi bambar gunsa ba. Na ziyarci Imam Ali a birnin Najaf maulan duka mumini, kana sannan na yi masa godiya don kuna san shi ya yi lamuni. Da shigar mu na fara farin ciki zuciya ta ba wani razani, nan take na kai kai na kasa yau da ya suki farin uba. Duk abin da kake so an fada za ka risku da shi in ji shugaba. Na ziyarci Nabiyin Laya Adam da annabi Nuhu na gaida su, har da annabi Ayuba, annabi Hudu da Salihu duk su ma da su. Ga in masu Imamul Jawad da Kazim duk na yi magana da su, su Ali Ladi da Askari kai abun fa ba zai faɗi kullum ba.
Na cika burin zuciya na ziyarci Husaina a Karbala. Duk abin da kake so an faɗa za ka risku da shi in ji shugaba.
Na ziyarci Safiri Mamusan ɗan Akil Musulun da ɗan Halas, Gazani ɗan Urwa a gefensa shi ma dai ta wajen hakas. Ɗaya raudar ko muku tare ne a saka shi ma na gaishe ras, wanda shi ya kashe makasan Hussein bai bar ɗaya ta ka cikinsu ba. Mai samu tammar muka je sannu jarumi dattijo mumini, wanda ya kai maulal muminin na gaya masa ilmu na baɗini. Muka je gun Addayir ɗan Imamu Bakir ya yi mana magani, ga Bakar kuma ɗaga Imam Ali mun ziyarta su kan wuce gaba. Sannan muka ɗunguma raudar Salman al-Farisi Muhammadi, ga Huzaifatu ɗaga mani gefensa mai bi babu taraddudi. Ga Ali bin Abdallah ga Habibu ɗaga Muzahir Rashidi, muka je gun Abdullahi ɗan Jabir al-Ansari na shugaba. Hurɗa ga Yazidun Rayyayi da shiga gun sai na jikarsa shi, kana mun zarce saba'ud dujalgun Muhammad mun gaishe da shi. Ga Khadija binti Mamali duk abin da ka so shi suna da shi, lamunin da nake so sai da har kiyama ba zan bar ku ba.
Na cika burin zuciya na ziyarci Husaina a Karbala. Duk abin da kake so an faɗa za ka risku da shi in ji shugaba.
Sai hakima ya gai mamu da wani kaga ka ce gai mamurida, sai da narji sama mahaifiyar Muntazir sannin ki mujahida. Sai Sharifa binti Mamali yar gidan annabi ta saida, sai shaidan nan da Karbala ba su yarda su kyala Husainu ba. Mun ziyarci mukayyam inda ran Karbala shurafa suka zaizaya, ga tallin Zainabu inda Zainabu ta ma'asuma sidiya. Sai mukamin fidda baiwar da shugaba ya baiwa imamiya, mun ziyarci gida na Imam Jafar As-Sadiq ya mai maza ba. Mun je makatal Abdullahi Arrabi gumba wata walwala, Jaririn nan da Imam Hussein ya daga shi a filin Karbala, dan a ba shi ruwa ko kankani sai ga mal'uni armala ya rubuyan Abdullahi jinjiri da ruwan basu ba shi ba. Wayo shugaba. Mun ziyarci gidan Maula Ali ko ina a gidan muka shiga. Ga gida na Imamul Askari mun ziyarta shi ma mun shiga. Wanda aka yi fi Imam Muntazir shi ma mun kalla siga daga. Kun haifar Annabi Ibrahim bai kamata in ki faɗarsa ba.
Na cika burin zuciya na ziyarci Husaina a Karbala. Duk abin da kake so an faɗa za ka risku da shi in ji shugaba.
Da na je ga furatir wanda aka giba alil baiti dubo su sha. Yau agwagwa ce a cikin sanayin iyo duk sanda ta so ta sha. Take kwalla sai ta cikan ido wai abin da agwagi za su sha. Shi iyalan annabi sun ka nema su sha amma ba ba suwa. Gawan sare hannayen Abul Fadl na gan shi kiri-kiri da ana yi mana ƙarin haske akan gurin sai na ji ina jiri. Mun ziyarci gurin ganawar Imam Hussein da katon makiri. Umar ɗan da ya kashe Imam Hussein ba zan barkinsa ba. Mun ziyarci mukamin shugaba inda ya yi sallah mun tsaitsaya. Ga mukamin Annabi Adamu da Ibrahim duk muka zagaya. Ga mukamin Jibril ga na Nuhu ga Kidir daga nan sai rijiya. Ta gidan Maula Ali mun ka sha mun ka ba za mu murar ba, amma ba zan ba ku ba. Sannan muka je wata rijiya ta gidan Annabi Ayuba ce, da ruwan ma mun kai alwala mun ka sha sannan muka furfuce. Inda dufan ya fara bubbuga mun ka je gunda ma ya yi fice. Muka je malwiya zancen ta dole sai mun je baitin gaba.
Na cika burin zuciya na ziyarci Husaina a Karbala. Duk abin da kake so an faɗa za ka risku da shi in ji shugaba.
Shi guri ne wanda aka yaka an ka binne 'ya'yan shugaba. Duk daransa a gani sun kai dubu aka sanya ƙasa aka dadaba. Kuma kana aka yi dogon gini kan su juda kan babarsu ba. Wai kiran sallah za su yi a kai kaji za kai 'yan. Mun ziyarci masallacin Barasa sannan mun je Wadi Salam. Makabartar da har akwai anbiya cikinta akwai adil kiram. Jami'a ta Imamu Sadiq mun je sannan mun addu'a a can. Wanda ko aka sari Imam Ali da na je ban so na baro shi ba. Na ga ayoyi da yawa da na kasa mance sa zuciya. Duk abin da kake so za ka ci kyauta ne a gurin ba a siya. Su da kansu suke jawo ka ka zo ka ci duka hanya sun zaizaya. Har da wanda suke kuka idan ka wuce baka ɗau hadayarsu ba. In ana tattaki in ka zauna ka huta wai dan ka gaji. Take za ka ga gurguna jan kafa yanayi ba neman agaji. Ko kuma ka ga tsoho mai furfura yana.
Tafiya nan sai ka ji sun kara maka caji, sai ka tashi kai ma don ka wuce gaba.
Na cika burin zuciya na ziyarci Husaina a Karbala. Duk abin da kake so an faɗa za ka risko da shi in ji shugaba.
Lokacin kwadirar magarin na zabi na ga alkhairin mabiya Ali, sun ba mu makwanci ga abinci gari mai za su da hankali. Suka ce wai in kayan mu da datti mu ba su su wanke dan hali. Mun ji kunyar mu ba su wanki sun naci, amma ban ba su ba. Mun fito daga gun musulmi ɗan aƙidi, 'yan sanda suka tsai da mu, suka ce dan Allah mi musu alfarma hoto za su yi da mu. Su ne suka samo motar da za mu hau, sannan suka ce da mu sun ba shi kuɗin motar duka ɗan mu ba sai mun ba shi ba. Hanya ta samar manyan sojoji ne sun kai maukibi na abinci da nama ga nono mai sanyi kuma ga inibi. Mun zo suka ce sai mun tsaya mun ci, muka je babu tarabidi, su suke jin daɗi in mun ci, sai da duk muka ƙoshi muka yi gawa. Kun ga al'amuran da yawa babu lokaci na faɗe su cikin yabo, sai dai in ce muku wallahi wanda duka ya je ya san rabo. Sannan in ce duk wanda bai je ba rabu ka kai shi ya san rabo. Dan mun hada kuma mun yi wa ɗan uwa kowa ba mu bar shi ba.
Na cika burin zuciya
na ziyarci sai na Karbala.
Duk abin da kake so an faɗa za ka risko da shi in ji shugaba.
Babu daɗi ban kwana da maula ya dole muka yi ya zamu yi. Lokacin tafiya ya zo duka in ka gama ababen tausayi. Godiya ga sharifi shibiri duk ziyarar mu da shi mun kai. Alhaji Siraja Malumfashi zilzalali ya barka da shugaba. Duk abin da kake so an fada za ka risku da shi in ji shugaba. Kai ka kai ni ziyara inda kullum nake burin na gana tafi. Allah dan girman sai da Fatimar mu kai masa tallafi. Yanzu buri ya cika saura Madina ya kai mun lidifi. Dan Madina da Karbala har abada ba zan so daina zuwan su ba. Allah dan shugaba. Abban malam ne mai yaban shugaba dai bamu da Fadima. Ɗagun malam Alimai Sharifi ya rabu jikansa da rama. Na tuno wanda muka yi komai tara can ya zirin Fadima. Rabu dan Fadima kira mu Madina a tara saboda mu ci tawa. Da kake so fada za ka risku da shi shugaba.